أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraronmu, muna yi maku barka da wannan rana, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ka yi mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan darajar Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, abin da muka zo maku da shi a wannan rana shine sirrin jalabi na samun kuɗi a cikin kwana 3 da yardan Allah. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, tsakanin wannan lokacin da ya rigin nan inda za a yi sallah, inda ya kasance har yanzu baka samu kuɗi inda za a yi wa yara ɗinkin sallah ba, kuma da sauran hidima na sallah, insha Allahu tabaraka wa ta'ala ka sa wannan addu'a a gaba. Insha Allahu tsakanin kwana 3 Allah Ubangiji zai biya maka bukatarka da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin wannan sirrin mai albarka, ina waɗanda suke shahawa karatun falaki, ga dama ya samu, domin Mai Nasara School of Astrology za su diba sabobin ɗalibai a makarantar nasu daga waɗanda za su shiga Astro 1. Suna so su diba sabon ɗalibai waɗanda za su shiga Astro 1, domin makarantar nasu daga ana yin karatu daga ilimin falaki na farko zuwa ilimin falaki na shida, wato daga Astro 1 to Astro 6 kenan. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, a tsakanin wannan lokutan da suke yin wannan karatun, insha Allah za ka fahimta menene ilimin falaki, kuma da abinda duk abinda wannan ilimin ya kumsa, kuma da amfani wannan ilimin da yardan Allah. Idan ka ga kana da shahawan wannan karatun, za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu kamar yadda kuka ganin sa haka, ko ka tura mana sako a kan WhatsApp number dinmu don neman ƙarin bayani. Insha Allah wannan karatun zai fara ne ranar 17 ga watan Afrilu shekara ta 2024, wato 17th of April 2024. Allah Ubangiji ya nuna mana lokacin lafiya kuma ya ba mu sa'a da nasara. Kuma in dai wannan shine farkon shigowarka wannan gidan namu mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kan tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, a farko dai ana samun turaren Binta Sudan, turaren Binta Sudan. Amma idan ka samu hainufin original wanda yake na waje, idan ka samu hainufin original na Bintu Sudan mai kin katako, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da shi. Amma idan baka samu ba, sai ka yi amfani da duk wanda ka samu. Idan ka samu wannan turaren, idan ka samu wannan turaren, bayan in ka yi alwala da daddare bayan sallar isha, bayan in ka yi alwala, sai ka ɗan buɗe wannan turaren nan, sai ka ɗan daddaga shi a kan salayan da za ka yi addu'a da shi, za ka zazzage shi a kansa, a kan wannan salaya ɗin nan, sai ka zagaya, ka zazzage shi a kai. Bayan haka, sannan sai ka shafa hannayenka guda biyu, sannan sai ka ɗiga wannan turaren, ka ɗiga shi a kanka, a tsakiyar kai, sai ka ɗan ɗiga kaɗan a tsakiyar kanka, sannan sai ka kara shafa fuskarka.
Kuma da kafafunka guda biyu ka shafa wannan turaren da shi. Bayan haka sai ka shafa wannan carbin da za ka yi aiki da shi. Sannan sai ka tada nafila raka'a biyu. Nafila raka'a biyu, a wannan nafila na raka'a biyun da za a yi, ana karanta Fatiha kafa ɗaya. Bayan Fatiha sai ka karanta Kul huwallahu ahad zuwa ƙarshen sura, ana karanta kafa 11. Haka za ka yi a raka ta farko, haka za ka yi a raka ta biyu. Idan ka yi sallama, sai ka yi miftahul amal don neman kusanci da Allah, wato istighfari kafa 100, a salati annabi kafa 100, sai ka yi la ilaha illallah kafa 100. Sannan sai ka karanta alam nashrah, sai ka karanta alam nashrah kafa 33. Alam nashrah zuwa ƙarshen sura ake nufi. Alam nashrah laka sadrak zuwa ƙarshe ana karanta kafa 33. Sannan idan ka gama sai ka karanta suratul Fatiha, wato Fatihatul Kitab, ana karanta kafa 100. Bayan haka sai ka kara karanta iza jaa nasrullahi wal fatih, ana karanta kafa 33. Sannan sai ka yi salati ga annabi, kowace salati ka sani sai ka yi kafa 100. Sannan sai ka roƙa bukatarka, bukatarka sai ka roƙa ga abin da kake buƙata na arziki sai ka roƙa. Insha Allah a cikin kwana 3 idan ka yi wannan addu'ar, Allah Ubangiji subhanahu wataala zai biya maka bukatarka. Wannan sirrin mujarrabu ne, jama'a yi ƙoƙari a jaraba. Allah Ubangiji ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirrin mai albarka. In dai akwai abin da ba gane ko ba a fahimta ba game da wannan sirrin, za a iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu, ko ka kara tuntuɓar mu a kan WhatsApp number din mu don neman ƙarin bayani. Amma idan ka tura mana sako a kan WhatsApp number din mu, zai iya kasance ba lallai ba ne mu samu buɗe shi da wuri ba, saboda halayen da ake ciki na ibadu da sauransu. Amma idan ka kira mu za mu daga, idan ka ga ba mu daga ba sai dai akwai abin da muke yi. Insha Allah in dai ba abin da muke yi, insha Allah za mu daga kuma su amsa tambaya ka da yardan Allah. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, kuma Allah Ubangiji ya sa mu dace. Duk bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana dan darajan Alqur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.